Isra'ila kowa ya san cewa azzaluma ce, kowa ya san cewa ita ce ta haifar da waɗannan matsalolin, kowa ya san cewa ita ce take da ake binta da haƙƙi. Amma ɗaya ɓangaren ita kuma Iran ba wai matsalar Falasɗinu ne a zahiri a gabanta ba, ko matsalar wata Lebanon ko wasu matsalar wata al'umma. A ita ma tana amfani da wannan ne saboda ita ma tana da wasu muradu na siyasa a Gabas ta Tsakiya wayanda take amfani da wannan abin domin cimma wayancan muradu.
A madadin masu sauraro, za mu so mu ji cikakken sunanka.
To, Muhammad Qadam Sadiq Isa, wanda mai sharhi akan al'amuran siyasar Gabas ta Tsakiya daga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
Ga halin da ake ciki a yanzu na soma yaƙi, za a ce mai zafi, wanda watakila a baya ba a ga makamancin salon ya ɗauki irin wannan ba, sai dai kirari a baya-baya da aka dinga yi. Gashi abin da yake faruwa bayan hare-haren Isra'ila a Labanin, ƙasar Iran ta yi martani. Ya kake kallon wannan lamari?
Saɓanin yadda aka ɗauka da yawa, ba yadda aka ɗauka cewa yaƙi ne gadan-gadan da zai mamaye ko kuma yake ƙoƙarin mamaye yankin Gabas ta Tsakiya ba. Shi wannan hare-hare da Iran ta kai jiya, ga wanda yake bibiyan abubuwan ba zai mamaki ba, kuma dama abu ne wanda tabbas an sa ransa, domin duk lokacin da Iran ta tsinci kanta hali na buƙatar dole ta kai ramuwa ko kuma ta mai da martani akan wani barna misali da Isra'ila ta yi mata, tana tsintan kanta a dole ta kai wannan martanin. Domin me? Domin ta 'yantar da ko kuma ta ceto da sunanta da yawa daga cikin waɗanda suke goyon bayanta a duniya suke ganin cewa kamar ba da gaske take ba kan yaƙi da Isra'ila. To, duk lokacin da ya zama cewa Isra'ila ta yi mata wata barna, misali ta kashe wani babba, ko dai ɗan Iran ɗin ko kuma na irin ƙungiyoyin da take ɗaukan nauyi, to ido yana komawa kanta cewa lalle lalle in dai da gaske ne, to yanzu ya kamata a ce ta ɗauki mataki. To irin wannan halin na kiki kaka, wanda ita kuma a ɗaya ɓangaren ba so take ta yaƙi da Isra'ila ba, wannan abu ne a fili yake. Abin da tafi mai da hankali a kai shine ɗaukar nauyin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a ƙasashe su zama su ne suka zamewa kamar Isra'ila ɗin a ƙarfen kafa. Amma ita kai tsaye direct ba wai tana da sha'awar ta yaƙi da Isra'ila ba ne. To amma kuma a ɗaya hannun dole ta tabbatarwa da magoya bayanta a duniya cewa eh, da gaske take da adawa da Isra'ila. Shi sa kafin irin wannan lokacin ai ta kai irin wannan harin a watan April da ya wuce, kuma ta taɓa kai irinsa amma ga sansanin sojan Amurka a Iraki a lokacin da Amurka ta kashe Qasim Soleimani, wanda kasancewar muhimmancinsa a Iran ya sa a lokacin aka kalli cewa lalle lalle Iran bata ɗauki mataki ba, to lalle ba da gaske take akan adawa da Amerika ko da Isra'ila ba. Wanda abubuwa suka faru saboda wannan hari da ya zama za ta kai na ramuwa, wanda ba manta ba shi kansa Donald Trump ya fito ya faɗi wata magana wanda bayan ya sauka daga mulki yake magana cewa Iran ta tsinci kanta a halin da dole sai ta mai da martani saboda ta amsa kiran magoya bayanta a duniya, ta tabbatar musu da cewa eh, da gaske take adawa da Amurka da Isra'ila. Ya ce saboda haka suka tuntuɓe shi.
Kana ganin wannan hari da Iran ta kai zai zama babbar barazana ga Isra'ila, kasancewar watakila yadda ake nuna cewa ko da an yunkurin kai mata irin wannan hari ma ba zai yi ba, tana da wasu na'urori da za su ta daƙile shi, gashi kuma harin ya kai?
A dama ta kai irinsa ai a watan April, duk da dai wannan ya fi girma, amma dai manufar shine ta nuna cewa ai lalle lalle za ta na adawa da Isra'ila kuma za ta iya kaiwa. Amma idan ka dubi hari ne wanda gaba ɗaya bai wuce minti 30 ba daga fara shi har gama shi, kuma tun ma ba a gama tantance me ya faru ba suka sanar da cewa su fa sun gama, kuma sun ɗauki fansar mutum uku da aka kashe musu, ma'ana shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah da shugaban Ismail Haniya da kuma wani janaral nasu da aka kashe shi tare da Hassan Nasrallah din. Tun kafin ma makaman a gama sanin me suka yi, suka ba da wannan sanarwar cewa sun gama, magana ta wuce. Duk da cewa ita kuma Isra'ila tana cewa yanzu a shirye take za ta ƙara ita ma kai hari, amma kamar yadda kowa ya sani, harin Isra'ila irin wannan Ba hari ba ne irin na Iran wanda ko ake harba makamai ba a san inda suka sauka ko wani abu ba. Yawanci suna mai da hankali ne akan kisan wasu manya-manyan jami'ai ko kuma kai hari a manyan gurare na abin da ya shafi cibiyoyin nukiliya da cibiyoyin soja da makamantansu. Saboda haka yanzu abin da kusan aka fi ake tunanin kenan, wani mataki Isra'ila za ta ɗauka. Amma ita ɓangaren Iran ta riga ta sanar tun bai fi minti 30 da farawa ba, kuma ta gama cewa an gama. To amma abin tambaya, shin wannan ya isa a ce ramuwa ce akan abin da misali za ka yi la'akari da mutanen da ita Isra'ila take kashe ma Iran? Ba a zahiri bai kai ba. To amma alal akalli a siyasance za ta iya amfani da shi ga magoya bayanta a duniya cewa eh, ta rama. Yau a siyasance zai iya amfani, musamman a wajen waɗanda ba sa bibiyar abubuwa da manufa mai zurfi, kawai suna ɗan kallon abin ne sama-sama ko kuma ba su da cikakken ilimi akan abubuwan da suke kai kawo. Kawai suna ɗaukan mataki ne akan kanun labarai kawai da ake faɗa ba tare da zurfafa bincike akan zahirin me ke faruwa ba.
Kana ganin wannan dambarwa za ta iya zuwa ƙarshe nan kusa?
A'a, ba za ta iya zuwa ba, amma haka za a yi ta yi. A ƙarshe dai wayanda za su tafi cutuwa su ne talakawa da al'ummomi wanda ba su ba su gani ba, su ne za su, saboda dukkan ɓangarorin guda biyu babu wanda yake kan wai tsabagen abin da misali yanzu Isra'ila kowa ya san cewa azzaluma ce, kowa ya san cewa ita ce ta haifar da waɗannan matsalolin, kowa ya san cewa ita ce take da ake binta da haƙƙi. Amma ɗaya ɓangaren ita kuma Iran ba wai matsalar Falasɗinu ne a zahiri a gabanta ba, ko matsalar wata Lebanon ko wasu matsalar wata al'umma. A ita ma tana amfani da wannan ne saboda ita ma tana da wasu muradu na siyasa a Gabas ta Tsakiya wayanda take amfani da wannan abin domin cimma wayancan muradun. Inda ake za ta cimma wancan muradun, ita ma za ta yi watsi da wannan maganganun ne da sauransu, saboda ita wannan maganganun da wannan adawar misali a wani kamar wani makami ne na kama zuciyoyin al'umma, musamman musulmi. Saboda magana Falasɗinawa magana ce wacce sama da shekara 70 zuwa 80 ta fi kowace magana nan da nan ta sa mutanen musulmi na duniya su so ko kuma su ƙi abu, gwargwadon yadda ƙasa ko wani ɓangare ya ɗauki mataki akan wannan ɓangaren. Saboda haka ta san wannan damar, saboda haka take amfani da wannan damar saboda cimma bukatu da muradunta na siyasa a yankin Gabas ta Tsakiya, wanda kamar yadda na faɗa, inda wannan muradun za su cika, ita ma za ta watsar da waɗannan abubuwan.
Wani tasiri goyon bayan ƙasashe irin su Amurka zai a wannan yaƙi?
To yana tasiri, tunda tasiri duk da dai mara kyau ne, tunda tasirinsa shine ya hana kawo ƙarshen wannan matsalolin, saboda ɗaukan mataki ko kuma in ce ɗaukan ɓangare na ƙarara da Amurka ta yi akan cewa tana goyon bayan Isra'ila, sannan kuma sama da shekara 70 take wa duk wasu matakai da ƙudurori na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda Isra'ila take fatali da su, Amurka take tsayawa tsayin daka wajen cewa ta ga Isra'ila ta sha kuma bata fuskanci wani ƙalubale ba, wanda an tabbatar da cewa in ban da ƙasa Amurka a duniya a yanzu ba wata ƙasa da za ta iya tursasa Isra'ila ta yi abin da ta yadda za ta yi ma tukunna, wanda ƙudurorin Majalisar Ɗinkin Duniya aka yi yarjejeniya da ita cewa za ta yi, ba fa waɗanda aka tilasta mata ba. Su ɗin take kuma saboda goyon bayan Amurka a duniya da kuma zuba ido na sauran ƙasashen duniya waɗanda su ma suke da faɗa aji, yasa kamar yadda na faɗa, kawo ƙarshen wannan abin a nan gaba mai wanda aka iya hangowa nan gaba abu ne mai wahala, tun da abu ne ya saba, an saba shekara wajen 70 ana ta